أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها الله خالقا وذوقا ذائقا خاتم النبيين والمرسلين. أما عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أفلا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو علمتنا أو جرى به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية ببلدك وكلمك يا الله القلوب. يا حفيظ يا من لا يقول حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ إن لنا بهذا المهدي والكاذب بنظرة تأتينا بالزبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 5 a cikin suratul Hadid, ita ce sura ta 56, yadda Allah Maɗaukakin sarki ta yi mana bayanin wato ƙudurarsa har yau, kasancewarsa shi ne ya halicci sammai da ƙasai, shi ya rai da yini, kuma shi ka jujjuya su ta yadda ya ga dama bisa ga maslahar jama'a. Allah ya ce da mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Mulku samawati wa mulkin samai wal ardi da mulkin kasai dukkan su ga wurin Allah ne. Allah madaukakin sarki shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci sama, kuma shi a mamallakin su. Wa ila Allahi turja'ul umur. Al-umur al-mawjudat, wato duka al'amura, wato waɗanda aka samu da miyan baki ɗaya, to jan ana mai da su ila Allah, zuwa ga Allah. Gaba ɗaya ba wa mai da iko, ba wa mai da tasarrufi sai bisa kaddara, abin da Allah ya kaddarta shi ka waruwa. Yuridu laila, Allah madaukakin sarki shi na shigar da dare, yuridu shi na shigar da dare da hari a cikin yini. Fa yazidu, sai yini shi da do, shi da do, waya kusa da sai dare shi da kasa. Wani lokaci kuka iske wato dare ya fi yawa, wani lokaci da iske yini ya fi dare yawa. To waɗannan rarrabewa, rage wani shi shiga cikin wani, wannan abin kai ne aiki ne na Allah. Da iske dare ya ce awa 3 gaba ɗaya, dare na da ainihin awa 15, yini na da awa 12, ko kuma yini na da awa 15, dare na da awa 12, suna awa 11, suka suna dinga rarragewa har su kai wajen Dare na da 12, yini na da 12. Har shi zan yini kuma ya ɗiba cikin dare, yini na da 13, dare na da 11. Har shi dare na da 14, dare na da haka dai abin yake. Duka aiki ne na Allah. Wai zuwa nahara kuma suna shigar da yini billahi a cikin dare, fa yazidu sai yini shi daɗu. Wa yanqusu naharu, wa dare shi daɗu, wa yanqusu nahar, yini shi ba shi na ƙasa shi rage idan dare ya yi yini tsawo. Duk waɗannan wato ayoyi na Allah waɗanda ga aka lambari ga lalle lalle Allah yana da iko. Wa huwa Allah alimu bi zati suduri, masani ne ga mabuciya ga kuna shi ne duk abin da a cikin zuciyar ku da abin da ya koye da abin da ya bayyana ku duka Allah ya san su. Min ma biya abin da a cikin zuciya min al-asrari, wato da asirrai, wato duk asirin da a cikin zuciya Allah maɗaukaki ya san shi. Wani mutum ya da kuruce-kurucen bawa Allah ya san shi, mai kyakkyawan kuduri Allah ya sani, mai mummunan kuduri Allah ya sani. Abin da ka ɓoye wato cikin zuciya na asiri Allah ya sani, abin da ka bayyana Allah ya sani. Dan abin da ka bayyana bisa ga saɓani abin da ka koya kuma Allah ya sani, dan abin da ka koya bisa ga saɓani abin da ka bayyana Allah ya sani. Allah ya ce aminu.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Wannan kira ne zuwa ga musulmai waɗanda aka mu'minai. Allah ya ce aminu, ga kuma su ma ga su musulmai kuma su yi imani. Allah ya ce wa hayyu dai aminu, ku dawwama da imanin nan, dama shi ne abin da aka yi wace a komi. Dama abin da ya sa ba samun aljanna wato mahimmanciya wurin Allah shi samu yarda Allah saboda niyyar da zaki ta dawama akan imani. Shi mumini wato abin da suka buri har abadan abada imanin da yi ba zai farce ba. Shi da Allah ya ce aminu, wato ku dawama, domin ku dawama alal imani akan imani billahi da Allah, ku dawama imani da Allah wa rasulihi, ku dawama da imani ga manzonsa. Shi yasa manzon Allah saka koyaushe suka kira ga mu'minai a yi ta jaddada imani, a yi ta jaddada imani. Kira cikin wani hadisi cewa jaddidi imanakum, jaddidi imanakum la ilaha illallah. Kira ta ce wa musabai ku jaddada imanin ku da la ilaha illallah. Shi yasa ake son la ilaha illallah a yawan ta, saboda ba abin da ka ƙara imani kamar la ilaha illallah. A ƙara yawan ta ko shi ba shi zan la ilaha illallah ta kan gamar da bakinsa har ga zuciyarsa. In yana yawan ta za ta zan jinin jikinsa, shi zan ko shi da ne ya zuwa sai ya yi da Allah ko la ilaha illallah. Abin da ake so kenan. Sannan bayan wannan Allah ya ce wa anfiqu, sannan ku ciyar fi sabilillah a cikin tafarkin Ubangiji. Idan Allah ya baka dukiya bayan ka ɗaya da farilla wanda Allah ya dora ma, sannan ka yi zakka ta tawuli, wato na shi Allah ka yi. Allah ce wa anfiqu, ku ciyar min ma da aka ga abin da Allah ya sanya ku mustakhlifina, kuna masu ainihin wato kuna masu wato maiwa fi a cikin sa. Ma'ana abin da aka baka an baka riko ne, kalimanci ne aka baka, ba wai naka ba ne, lillahi fika, na Allah ne. Allah ya sa a cikin hannunka shi gani ya jarraba ka, shi abin da ya baka za ka gudanar da shi kamar da kake so, kamar da Allah ka so, ko kuwa kai kamar da kake so. Shi da Allah dole ya jarraba mu. Saboda haka shi da Allah ya ce wato min ma da aka musu kalbi da bihi, shi ne min malin, wato daga dukiya, ku ce daga dukiya, wato ta man takaddama ku wanda suka gabace ku. Ashe duk wanda ya samu dukiya, wato dukiyar nan wato ya samo ta ta hanyar Ko da ka ga dukiya ba nan za ta dawo ba, ko dai ta yi gabanka ko kai ka yi gabanka, ɗaya biyu na duk al'amarin abu asali ne na Allah ne. Saboda in ka ci kuwa ga abin da Allah ya baka riko ka mayar ma Allah, to za ka samu alherin Allah. Allah zai yarda da kai. Allah ya ce dukiyar da yake wato kuka gada ga maka da ɗan uwa da suka bace ku, wasa ya ɗaruku fili man ba da ku da sannan in ba ku yi ko kun yi ko ku ba wanda ka bayan za su wato bayar su za su mayar da ma'ana za su zama kalimomin ku fihi a cikin wannan dukiya. Dukiyar nan za ta koma gare su. In ka aje dukiya kamar ni wanda ka ciyar ta taka, wato wanda ka ci suwa ita a taka, wanda ka bari ka tara ka ɓoye cikin banki da cikin danki, wannan taurika ta nazari. Shi yasa wato mahi yawa mutane sun yi tsaron dukiyar wasu da tasu, sun kula da dukiyar wasu da tasu, don abin da dukiyar ka wanda ka ciyar saboda Allah, wanda ka gabatar da saboda Allah, ita a taka, don ita za ta iske sakamakon. Wanda ka tara ko ka koye bankuna ko wani wuri ka ajiye, to don kai kallo ko ƙone gani. Eh, ko ƙone ka ba ta ba, kana mutuwa shi ke na gama da kai. Waɗanda ka bari da dukiyar nan dai su a kallo, har ma in an ce in wurin da aka sayi wuri na a ƙauyen mutum, ya akwai wurin da aka sauƙi ba a sai da a sai wuri mai tsada, sun to yadda a sai wuri mai sauƙi don ka kwashe musu dukiya. Suturar da aka yi ma a ka dan ana akwai mai tsada, sun yi a mai sauƙi don ka kwashe musu dukiya. Saboda haka wanda duk Allah ya ba, to abin nan da Allah ya ba shi riko ya ƙoƙari ya bai da shi wurin Allah, ya mayar ma Allah abin da shi ko Allah shi yarda da shi, wato shi ba shi lada babba. Nazala wannan aya ta sauka fi gazwatul usrati, a cikin yaƙin nan na tsanani. Ana ce mai gazwatul usrati shine yaƙin Tabuka. An yi shi na farko da lokacin fatara, sannan lokacin fari ga yunwa. To wannan lokacin kuma ga nisa tsakanin Madina zuwa Badar, Badar can ta kusa da kyau, tsakanin Madina zuwa can sai ya kwana 14 ko 15, sai an kwana 11 ana taya ko 14 sannan a kai can, sannan ga kuma tsananin zafi. To shi ne lokacin za a yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kowa shi kawo taimakonsa, kowa ga ƙarya farko manzo Allah ya ce kowa shi ba kowa shi kawo gudunmuwarsa. Shi ne mutane suka ta kawo. Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan suka yi imani minkum daga cikin ku, wa anfaqu suka ciyar. Wannan isharatu ma da ya ce nuni ne ila Usman, zuwa Usman bin Affan radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi. Don duk wanda ya ba da dukiya, Usman ya yi shi ba da mai yawa lokacin nan. Kowa na ta kawowa, kowa na ta kawowa, kowa na ta kawo da gare Usman shi na nan shi na kallo. Da shi da Umar lokacin suna da kuɗi, suna da dama, kowa shi kai. Umar shi a Umar abin suka dako, shi ba kowa suka dako ba, Abubakar suka dako. Saboda Umar shi an na 41 ko kwato na 40 da musulunta, shi na mataki na 40, amma saboda ƙarfin imaninsa da ƙoƙarinsa cikin harkar addini sai da ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, sai da ya komo na biyu. Na biyun ma shi na cikin ƙoƙari, ya bi duk yadda ya bi hanyar sallah, shi gani a ana Abubakar kai shi irin da koke yi bai samu ba. Ya bi ta hanyar taimako, su bi shiga kaka Abubakar kai bai kai ba. To sai Allah ya kasance ko da za ana yaƙin da kan duka, Allah ya tafi na cikin yawa, ya ce to yau bai na karɓar ɗaya. Sai na ga abin da Abubakar da kawo ba, sai ya zama dai. Da ya zama dai wanga shi kawo, wanga shi kawo, wanga shi kawo, mai sa'i guda da biyu shi kawo, mai sa'i biyu shi kawo, mai kuɗi shi kawo, kowa shi kawo. Ana cikin wannan sai da wurin kaɗa da miƙe ya ta gida, sai ya dawo ya ɗauko dukiya ɗin ɗin ko da Sai kawo ga manzo Allah ya rufe, ya jirgi, ya ce ya Rasulullahi, duk abin da aka yi na raba juna ba Allah rabi. Manzo Allah ce Allah shi wa abin da ka bari albarka, wanda abin da ka kawo kuma Allah shi ya albarka. Ya ce amin. Sai ya zo zaura ta sai na ga abu kai kira da zai wuce. Ana nan sai na abu sai ya miƙe shi ko ya tashi, shi ko ya zo gida ya ɗauko duk abin da aka yi shi gaba ɗaya, ya kwaso ya kawo wani manzo Allah. Manzo Allah ya ce wa Abubakar, to yaya aka Abubakar? Ya ce ya Rasulullah, duk abin da aka yi shi na da dogon ba Allah. Ya ce to ni ka bar kuma iyalin ka ce na bar musu Allah da manzo ne. Sai Umar ya ce ya ce kai, ya ce kai daga yau na wuni ba kuma da ya da Abubakar. Eh, ba kuma da ya da Abubakar. Sannan shi ko na uku da su sai na Usman da miki ya ce ya dawo, ya ce ya dawo, sai ce wa ya Rasulullahi, na ba da raƙumi 1000 ga wata riwaya, wata riwaya raƙumi 300, wata riwaya raƙumi 1000. Ya ce na ba da raƙumi 1000, raƙuman ga dubu kowane na ba da raƙumi 1000 da siddi ne don a yi haɗuwa yaƙin yau jihadi da ƴan kansa, ma'ana da ma'ana raƙumin dubu da kayan da aka sa ma irin ragama da ni da komi da sirri na ba da su, sannan kuma da kayan da zai doka kowane raƙumi zai cika mai kayan da zai doka wurin jihadi saboda ɗaukar Allah. Sannan bayan wannan na ba da doki 70, wani ƙauye ya ce na ba da doki 100, kowane doki kuma shi ma da siddinsa da hawa da ragamarsa da lizaminsa, kowane ya ba su a ɗaya saboda ɗaukar Allah. Sannan bayan haka ya ce ga dinari 1000 na kawo, aka ja ya rubuta dinari 1000, ana ja ana ja, aka kawo kuma manzo Allah. Manzo Allah ya juya shiga ga ya juya, ya ce daga yau Usman Allah ya ga ya da kai, ba abin da ka koma cutar da kai daga yau. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ce daga yau ma ala Usman ma fa ala ba da ardi. Bayan wannan ba abin da ya ba abin da zai kuma shawo Usman, duk abin da ya aikata ko me ya aikata ba abin da zai shawo. Allah ya riga ya gafarta mai da wannan gafarta. Allah ya gafarta maka ya Usman, ya Usman, Allah ya gafarta maka ma asarta wa ma alanta, abin da ka asarta, abin da ka bayyana, duk Allah ya gafarta maka daga yau. Wa ma huwa ka'idu ila yawm da abin da kai nan gaba duk Allah ya gafarta maka har tashin alƙiyama. Wa ma la yuqbalu ma amila ba'da, kuma Allah bai damuwa duk abin da Usman ya aikata ba daga yau. In ji manzon Allah. Wato wannan bai tsaya ga Usman ba, har yanzu ya jari nasa ga hili ga mai wa ka lillah Allah hasana, kowa ka son yarda Allah shi gina dukiya ta shi ba Allah, musamman irin wannan lokacin ba abin da Allah ke so wanda ya kai kamar ciyarwa. Ta'amukum fi butun rijali khairun min ibadatikum ala qulubil jibali. In kana kuri, kana zuwa kana ba masallaci, kana ibada, kana salloli, kana ibada, to yanzu sai kai kwananka, taɓa kai kwananka, ɗiba ka ba Allah, ka ciyar da mutane. To wannan babu kamata wurin Allah. Abincin ku cikin mazaje wato ya yi ibada ku akan tsoron duki, ku je tsoron duki kuna ta ibada, ba iya ka koyewa ku inda ba a ganin iya ka saboda Allah ne. To ku ciyar da jama'a ya yi wannan gare kuna Allah ya yi wannan, Allah ya yi wannan ciyarwa, Allah ya yi wannan komai. Saboda haka manzo Allah ya ce wasu wani ba abin da ku kuma shawo daga yau kuma Allah ya ce radiyallahu anhu sai da shi lahum ajrun kabir, ajrun la Kabiru babba lahum ya tabbatar da masu kiro na saboda Allah. Wa ma lakum la tu'minu.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم
La tu'minuna, wato wai ba mai hani gare ku wato ku imani. Wannan khidabul kufari, zance na kafirai, lil kufari, zance na zuwa kafirai. Ai la mani alakum, ba mai hani gare ku da imani da imani billahi da Allah, ku dai ku imani da Allah wa rasul, ku imani da manzon Allah wa rasulu, alhalin manzo ya da uku shira kiran ku ya so min nubiya ku ku imani da ubangijin ku. Wa kada mithaqakum, alhali kuma wato yaki wato alƙawarin da naku shi Allah a bi dhammil hamzati ukila kenan, wa kasariha, wato ƙasar kai da ƙasar haka da haka ne ba, wato ukila kenan. Wa kada ukila wa min fatahima, da kuma wata ma'ana a kaza a kaza wa nasbi da rabar ma ba da ma abin da bayan a kaza shine zonin nan ko ukila ko a kaza. Ukila wato maliki, a kaza ya yi misaqaku alƙawarin ku alaihi gare shi. Ai akala Allah ya yi alƙawarin nan wato gare ku, ku kafirai, fi alamin zai tun alamin zai, sannan tara ku wani mumaru ina shari'a, sannan ya tsere da su gaba ɗaya kwata-kwata, kowa da kowa, da kafiran da musulmin, ko da kira da zuwa, amma wai ana kun sana tara ku tare da kowa imani, imanin nashi ya zama. Allah ya tara ku wani wuri aka ce ma Wadi Nu'man, wato a cikin alamun zai, sannan duk sannan babu dare, babu rana, babu sahiya, babu mace, eh, babu mace. Wannan lokacin da Allah ya nuna ka ya tara wani wuri gaba ɗaya, Wadi Nu'man. Shi yasa shi tauhidi ya yi kowane abu cikin aikin musulunci. A tauhidi, saboda ni, saboda don muhimmanci ne, Allah bai ba kowa dama shi shiga tsakanin ne da bawa gaba ga nan alamai musulunci imani. Eh, na ce musulunci imani, Allah bai ba kowa nan alamar imani ba kafin Allah shi ya fara tara bayi ne a wani wuri aka ce mawani Umar, ya tara su wato hila shaidu, sannan Allah ya shaidar da su ala anfusihim, wato suka faɗi da kansu. Sannan ya ce musu alastu bi rabbikum, ashe ba zama ubangijin ku ba? Wato kanu sai suka ce bala bala ya an ce kowa ya faɗi, amma ba Annabi Muhammad shi ya fara faɗi. Sannan bayan ya faɗi, sannan annaba ulul azmi suka fara faɗi, sannan bayan su manzanni suka fara faɗi, sannan bayan su sauran annaba suka faɗi, sannan bayan su siddiƙai suka, haka nan aka ci gaba da wani har baya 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 baya, haka ne kowa ya faɗi ya ce bala bala ya. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu mawludin yulad ala al-fitra, lakin abawahu yuwalidanahu aw yumajjisanahu aw yunasiranahu. Kowane da haihuwa ya ce ana haihuwa ne da halitta ta musulunci, fitratul islam kenan. Kowane mutum, lakin abawa, sai dai ubannansa suka juyar da shi. In musulmi na, su sanya shi abin da suke a kai musulunci ta yi imaninsa. In kuma kafirai ne, kamar misali wato Yahudawa na, sai su mai sai ba Yahudi. In Nasara ne, su mai sai ba Nasara. In Maguzawa na, su mai sai ba Bude. Ga sunan dai. Amma kowa ka haihuwa ana haihuwa ta yi fitra. Wani gauri ya ce inda mutum gama cewa tauhidin nan nashi, shi yasa ba a son idan za a saduwa da iyali ba a yi addu'a ba. Ana buƙatar duk mutumin da zai sami da iyali ne sai ya gabata ta'awuli da basmala, sannan shi addu'a, shi roƙi Allah wato ga ainihin alherin abin da zai samu da iyali ne. Allah ya azurta musu ɗa ko ɗiya bisa ga wannan addu'a da wannan saduwa aka samu ciki, abin da aka haifa shi ba zai samu shi ba, zai iya musu ba. Amma in ba wanda aka haka ba, duk sanda aka haifa shi na saukowa ƙasa, shekar zai dandana shi mai soko soko nan suke sai shi ƙara, sai shi mace da komi. Abin da ƙarfi ya ce wato bayan duk abin da ya biya ba zai mace shi ba.
Ya samu wannan lamana daga Allah, ya ce hatta abin da Allah ya yi da Allah tun alamun zari, ya ce har ya mutu bai mace da shi ba. Bai mace da shi ba. To saboda haka wannan Allah ya shirye su ba sai su tashi da musulunci. Amma duk wanda aka yi wa ana haihuwa ne da halitta da musulunci, dan ya karɓi musulunci ya yi imani tun alamun zari. To wannan imani shi na da mutu har a yabe shi hito zabo shi ga zabo wannan kawai an ce cikin zaɓon nan a hito na a hito na kafin mutum hito na a haifai ya mace. Wani ko bayan sai an haifai shi da shi masu ko shi mace, wani ko sai an haifai bai mance ba kafin shi girman uwaye ne su juya mai ra'ayi. To abubuwan da ya malamai sun nuna juna bayani wurin wani ciki dai haka ne, amma dai ka'ida Allah ya kaddara ma kowa musulunci. To nan shi na abu na musu. Eh, kuma ce kalu sun ce bala. Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun zama mu'minai, wato ba na nufin in kuntum kun zama mu'minina masu nufin imani, to kuna an Allah ya kaddara ku imani tun al'ummar kai mu'minina masu nufin imani, imani bihi da Allah. To haka ba ba ki ku zama ilaihi zuwa ga Allah, ilaihi zuwa ga imani nan. Allah ya samu da wannan kan imani. Huwa alladhi yunzilu ala abdihi.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Huwa alladhi shine ubangijin nan da yunzilu ku saukar da ayatin, wato alqur'ani, ala abdihi ga bawansa shine annabi Muhammad. Ayatin ɗin nan alqur'ani shine ayatul qur'ani, ayatul alqur'ani. Liyukhrijakum domin shi fitar da ku min zulumati zuwa ga dubban kafirci, zubatul huwa kenan dubban kafirci, ila nuri zuwa ga hasken imani. Allah ka cika zuciyoyin da hasken imani. Wa inna Allah haqiqa Allah ra'u karahu haqiqa mai tsananin jin gaida wato dukkan da ku rahimun mai tsananin jin gaida dukkan da ku ai fi ikrarukum a cikin kada ku tarkuli min al kafirci ila al-iman zuwa ga imani. Ku gode ma Allah. Wa ma lakum
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
To Allah madaukakin sarki ya ce, wato Allah madaukakin sarki ya ce, wa malakum, wato me ya tabbatar muku, wato ba da imani bayan imani, Allah tunfiqu, wato Allah tunfiqu, wato fihi idlamu nuni in wa fihi idlamu nuni an, a cikin Allah ne na akwai shigar da nuni na an fi lami a cikin lami, ai Allah tunfiqu mi, wato me ya tabbatar muku, me zai hana Allah tunfiqu ku ciyar fi sabilillah a cikin wannan Ubangiji, alhali walillahi mirasu samawati wal ard, alhali mirasu samawati wato gado samai wal ard kasai lillahi da Allah ne, bima fihi ma da abin da a cikin su gaba ɗaya. Wato don haka wato kwasi ne ya maru, wato dukiyar da naku da kuka ciyarwa suna saduwa zuwa ga Allah min gairi ajalin infaqi, ba tare da ladan ciyarwa ba in ba ku ba Allah ba, don da ba ki da ne idan ka ba da abu saboda Allah sai ka da samu ladan ciyarwa, In baka samu ba kuma Allah zai gani. Ka mutu ka bar shi nan ga wani, shi ko shi mutu shi bar shi nan ga wani, har kowa shi mutu a bar shi nan ga Allah. Shi can a ƙarshe. Saboda haka kaga duk abin dai ga Allah zai koma. An lura kuma ba tare da ciyarwa ba, bi khilafi ga sabanin ma lau an faƙato, wato bisa ga sabanin ma lau an faƙato da ce dai kun ciyar wato saboda Allah, wato ne kuma sai a ba ku lada. Da amma kun ciyar saboda Allah sai a ba ku lada, amma idan kun ciyar saboda Allah ba, ba za ku samu lada ba. Saboda haka kaga da ka ciyar saboda Allah, ka inda ya fito ka mai da shi can, kuma duk da mai da shi can da kai, Allah ya ɗaukai matsayin rance. Rance abin da ka ji an ce ma rance, wai ma la da biyan ra'ayi. Shi yasa Allah ya fita rance, ma la da biyan ra'ayi shi ne rance. Idan ka ba mutum rance ba dole ne ba, dole. To haka nan Allah ya mai da abin da za ka ba talaka wanda bai da fakiri wanda za ka ba shi, Allah ya mai shi matsayin rance na gaba Allah, matsayin rance na gaba Allah. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su ribanci arzikin da Allah ya ba su. Allah ya ce ku sani kuwa la yastawi minkum man anfaqa, man anfaqa wanda ya ciyar da dukiya ne min qablil fathi gabanin fatu makka, wato minkum daga cikin ku la yastawi, wato wanda kuwa yayin yaƙi, wato la yastawi minkum man anfaqa, kada ku wanda ya ciyar min qablil fathi gabanin fatu, wato buɗi ne magana Makka, la yastawi ba shi daidai kafin ku daga cikin ku. Sannan wanda kuwa yayi yaƙi, to Allah ya ce ula'ika wannan canaka wannan suka ciyar kafin fatan makata kuma suka yi yaƙa da yaƙi a al'ummar shi an mai su an mai girman daraja min alladhina amanu waɗannan suka ciyar min ba'du bayan fatan makata. Amma Allah ya ce su ma bayan sun ciyar kuma da wa ƙatar kuma suka yi yaƙi. Allah ya ce wa kullum kowane daga cikin su, wa kullum wa'ada Allahu husna, wa kullum kowane su wa'ada Allahu, Allah ya ga alƙawarin al-husna aljanna. Da wanda ya ce gaba da fatan makata da wanda ya ce baya, dukkan su kowa Allah ya ga alƙawarin aljanna. Amma wanda ya ciyar gabanin fatan makata ya yi yaƙi. Min al-fariqayn wa kullum min al-fariqayn, kowane daga cikin wannan wato jama'a biyu. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a da rafi da rafa kullu idan kuka rabu tada wa kullun kowane a alilin fariqayn wa ala Allah husna a ali wa kullun ba shi da mutala wa ala Allah da mutala idan la jumla nasu na ba da mutala kowane su Allah ya yi wa alƙawarin aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir, wallahu Allah khabirun masani ne, ma'ana wanda shi bima ta'maluna ga abin da aikatawa na ciyarwa nan wa yadda yi ku suna saka ta muku yi da shi. Man zan ladhi yuridu Allah
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah madaukakin sarki ya yi baiwa ƙwarai wato ga muhajiri da wal ansar waɗannan suka gabata wato ga imani, wato daga cikin muhajirai da Ansarawa sun samu daraja wanda suke ba wanda zai samu daraja ya samu, kamar da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzo Allah ya yi magana a cikin su, ya ce ga ku sani law anfaqa ahadukum min lahu zahaban ma balaga muddin, ma balaga muddin, ma balaga mudda ahadihim wala sai da a ce mutum ku ya ɗayan ku ya ciyar da wato gwargwadon girman dutsen Uhud na zinari, ku diba dutsen Uhud mai yawa ne, duk tsawon rai ka ɗauki gaba ɗaya na zinari ka ciyar saboda Allah. To manzo Allah ya ce wato baka kai matsayin mudu guda wanda muhajiri da lansarawa waɗanda a sami kuran awwal ba kai ladar kamar da suka ciyar faɗin nan mudu guda ba Ba saboda ni, saboda su suka ciyarwa lokacin tsananin buƙata. Saboda haka ba kai ba mudu kai ko rabin mudu bai kai ba, rabin mudu abin suka ciyarwa dukkan ta na mudu na dinari bai kai da masu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan mutanen suna da daraja su a sa kula. To haka nan kuma waɗanda suka bi, waɗanda suka ci zuwa bayan fatan maganar, su ma suna da nasu daraja. Shi yasa Allah ya ce kullum wa ana min man anfaqa qabla al-fath wa man amana wa anfaqa ba'da al-fath, dukkan su kowane su ba ta da imani, kowane su da Allah rusula, kowane su da annabi afdal annabi. Amma dai kowane suke daraja waɗancan da farko ɗaki. To haka nan na bayan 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 baya har yanzu duk abin da muka yi, duk abin da muka yi na ƙoƙari, ba mu kai kafa ba, mu kai ko sabon takalmin sabon manzon Allah ba, ko sabon takalmin manzon ba kai ba. Saboda haka waɗannan sun riga sun samu tserewa, Allah ya samu tsere. Allah ya ce man zallabi yaqulu la aqalla hasana, amma dai hanya guda ta yanzu. Allah ce man zallabi yaqulu lahu, wane ne ke ba Allah rance zai faɗi mani da ciyar da dukiyarsa fi sabilillah a cikin dokin Ubangiji, Allah rance haka da kyautawa, wane ne ke ba da kyautawa din? To cewa karnan hasanan rance kyautawa, to bi an yunfiqahu, wa zancen da abin na farko lillahi shine sharadi. Sharadin sai an kirka saboda Allah. An ba wato in ba ya saboda Allah ba ai aikin banza. Shi yasa ciyar da dukiya ɗin nan ta zo da sifa guda 10. Na farko dai dukiyar nan da ka ba su saboda Allah, ta zan dukiya ce ta Allah. Sannan na biyu shi ƙarnar hasana ne, sifar ƙarnar hasana dukiyar da ta halali. Sannan na biyu, sannan ta zan cikin zaɓaɓɓen dukiyarka, dukiyar da ni wanda ni ka bayar, wannan kenan. Wato sannan ka yi sadaka da dukiyar nan kana cikin tsananin buƙata ne ka, amma ka ɗauke ta ba Allah, wannan kenan. Wato sannan ka miƙa sadakar nan zuwa ga waɗanda suka yi buƙata. Sannan ka ɓoye sadakar nan gwargwadon ikon ka wurin bashe ta, ka ba da ita ɓoye gwargwadon ikon ka. Kenan in shi rayuwa daman ka bai sa hagun ka bai sa abin da daman ka ya ba su ba, wannan kenan. Sannan daga baya kuma kada ka bi wannan kyautar da kai da gori da cutarwa, ai ko zai ka tura ba ko da ka zani ba kaza ni mai kaza ni mai ba ta shiga ba shi ma. Sannan da kuma niyyar ka yi min wannan sai ka ba da ita don Allah kawai. Sannan idan ba ka yi don ka gwada mutane ba. Sannan da sharaɗin kuma wanda za ka ba kanka nuna walaƙanta shi ko da dukiyar ko yawanta. Sannan dukiyar nan ta zama cikin abin da ka fi cikin dukiyarka. Sannan kada ka ga kai kana da wani matsayi wanda ya fi da kanka ɗauke da kai da shi kila ma ya fi wurin Allah, amma ka ba shi na saboda buƙata kuma saboda Allah. To wannan shi ne ƙa'ida. Waɗannan sharuɗa 10 su a sharuɗa waɗanda wannan ƙarnar hasanar da ya tsara shi, amma na ƙarnar hasana. Wa fi qira'atin, in kai haka wa yula'ihu, shi ko Allah madaukakin sarki, to shi ko Allah shi na lulluka shi. Wa fi qira'atin yula'ihu bi tajdi, yula'ihu Allah shi na lulluka shi bi tajdi da ainihin shadda, yula'ihu shi na lulluka shi da hukan wanda ya ba da sadaka nan min ashirin daga 10 ila akasari har zuwa ga abin da ya fi min sab'ati daga 700, daga 10 har zuwa abin da ya 700. Sadaka idan ka ba da ita bisa ga waɗanda sifofi, lada kaza za a baka daga lada 10 shi ya mataki na farko har zuwa lada 700, har zuwa lada 7,000, har zuwa lada miliyan 7, har zuwa lada babu iyaka. Wa za ku la yi mai ya. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Idan mutum ya ba da wannan, wato shi ne ya samu wannan wannan da aka wani kamar da ke kamar aka Yi wannan sadaka kuma ba bayan murafa ba, bayan luluka ne wanda kuma ba murafa ne ajar lada karimun babba wanda kuma tabbatar mai ba murafa ta luluka wannan bayan an luluka ba wancan sadaka ita da a tara ba a tara ba a tara ba. Ba za ta ce duk mutum da ya yi sadaka da aka yi wani da mahi ƙarfin dukiya ne, Allah zai daidaita wannan sadaka ko na wata ya kilo, Allah zai daidaita kamar yadda ɗaya uku wurin ɗan dukinsa hatta har ta kai girman duki ko da ba in ji manzo Allah. To wannan kenan in dai ka ji ana yin bani adadin mata Kabiru babba da karimu babba mukutar bihirina wanda wato Allah bai zai rige ya zai da zaki da shi ka samu da Allah, sannan kuma ga lungi lungi da lada wanda wane ne mai daɗin shi doke wai ba da kuma ƙasar ba ga Allah kurkur Allah ya ce ma nan ka
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم.
Allah Aisha Allah ta dare ta sannan ta ji Allah madaukakin sarki ya gargada wannan falala ta yi haƙi saboda Allah, kuma ya nuna abin da ba su da ce na Allah kan ba. Yanzu Allah ya ce idan ka ba su saboda Allah ba ka zuwa wurin wanda sai ka gano Allah, sannan ka koma ga wanda ka ba wanda ka miƙa mana kai ko ka gani ko ba gani ba lokacin da ka an gani ya fara aika. To ganin haka Aisha wata rana da jin haka za ka ba da sadaka ta ɗau wata ba su sai ta ce dakata, sai ta shiga sai ta ɗauko turare mai ƙarfi cikin turaren ta, sai ta sa ma sadaka abin nan za ta ba su sadaka, ta sa mai ta sa mai sai ta taho sai ta ba su ba. Da ta ba su ba sai wata Allah da kallon ta ce Aisha ni haka ta ce to ya Rasulullahi abin da zan ba su ba sai ya shiga hannun Allah sannan shi ya ga hannun wanda za ba ni ko na shi shiga cikin hannun Allah shi na mai ƙarfi. Manzo Allah ya ce mata Aisha wal ana laqad faqimti, lalle yanzu na tabbatar da ke fahimta, na tabbatar Aisha da ke fahimta ba za ke zama malama a cikin addini. Shi yasa manzo Allah ta cewa ku nisfa ilmukum ala hadhihi ruqya, ku karɓi rabin ilmu ga wannan mai dan janna ita ce Aisha. Allah ta ƙara da su, Allah ya ƙara ba mu albarka su, Allah ya ƙara ba mu albarka su. Allah ya ce ukur ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawma taral mu'minina, ranar da kake ganin mu'minai wal mu'minati da mu'minai mata yas'aluhu nurun hasken su yas'ala hiya baina aydihim gabanin ma'ana kina haskaka kina kyalkyali wato amma ne gaban su ranar alkiyama da za a ƙetare hisabi kenan ba wannan haka suna ainihin haskaka gaban su waya kunu sannan haska na kasancewa kuma wato da amanin wato da damar su wai kwanon alamu ana ce musu ku shura ku yau ma wato farin cikin ku yau jannatun aljanna in kuma ku shige ta aljanna da suke tajari min tahtiha al-anhar al-anhar quramu tajari suna gudana min tahtiha ƙarƙashin aljannan nan khalidina kuna kula kafin kada ta da wama fiya cikin aljannan nan zalika wacce aka samu haka huwa al-fawz shine babban rabo al'azim mai girma. Yawma yaqulu munafiquna.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Allah madaukakin sarki har yau da yana ƙara mana bayani. Yanzu za a gane haske. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan hasken wato ana ba mutane shi gwargwadon ayyukansu. Wani kana ganin hasken da nashi wato za a zo mai kamar misalin ƙwarar da binanya, ƙwarar cin da biyu. Wani da haka haske da ya zo kamar babban mutum na tsaye gaba gare shi, shina saye su da kamar mutum na ka tiya gaba gare shi na biyu, ma'ana a wajen gora. Wani haka shi gani, wani kuma wato zai zo mai wanda an ɗan kaɗan na zai zo mai wato kamar faɗin wato babban wancan sa wannan shi na tahiya hakan na tahiya kamar babban wancan sa, ka san ko shi ne suna ganin abin da aka gari. Wani hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutane Allah na ba su hasken su. Wani daga cikin mu'minai akwai wanda haske zai ta cika abin da gabanin wato tsakanin adam da sana'a yamma gaba ɗaya daga nan a can kana jin ga haske ne. Eh, cikin mu'minai Allah ya sa mu cikin su, Allah ya sa mu cikin su. Don mu manzo Allah ya ce to yau mai kullum munafiquna, ranar da munafukai ka cewa mu'minai, wato wani munafiqatu da munafukai mata ka cewa ga mu'minai, wato suka ce alallati na amanu, wanda suka yi imani, su ce musu mun runa ku kora ku ya ga mura, wato asaruna ku ya ga mura. Wa fi qira'atin wata hamdati wa ƙasar al-ba'i, wato wata qira'a kenan an runa, wato cewa wani qira'a cikin wata qira'a saboda su ba su da haske, wadanda da haske sun yi nisa, sai ci amri an lura jama'a don Allah ku dan jira ku saurare ku amma zuwa ku saurare ku, wasu jira su saboda su mu'minai suna da haske suna tiya ƙwarai su ko ba su da sai ce mu'minai wasu jira su zo Allah su bi su don su ga haske sai su yi cikin masu haske su su ma su samu da sirati. Wai an lura ku wato ku jira ku dan je ki ta ku ga nan zuwa don na ka tafi wato ku samu yuna wato na ku wato ku samu kulli al'amsa yuna wal ilasa da haske min nuru da hasken ku, wato mu samu amfani da hasken ku kuma mu ga hanyar wucewa. Wato ila sai a ce musu, sai a ce lahum gare su istihza a dokiyanci bin da su, sai a ce musu a'a haske, sai a ce musu wani ku irju ku koma, irju ku koma wala ku bayan ku ana nan su koma duniya wai wata surura ku da yin haske da ku kuma na kwaki wani da mu sai su koma su juyo ina ana juyawa sama a cikin zira'i ya cikin wuta don babu wurin komawa an kulle, sai su dawo. Wato in suka dawo suna juyowa ba haske da suka zo su ikiti ba ba, Allah ce wanda ba to sai a buga a sanya bayan tsakanin su wa bainal mu'minin tsakanin mu'minin, sai a sanya a buga da surun wata katanga. Wato ila an ce ko surun arabi ita ce katangar nan ta arabi, ita ce za a gita wa tsakanin idan ba su ganin yan aljanna bale haske su bale su yi ijma'i da haske su. Wato lahu babu, wato babu ƙofa lahu ya tabbatar da wannan katanga ba irin cikin ƙofar nan fi rahmatu arrahmatu rahma fina cikin sa shine min jihatul mu'minina, suna ganin hasken wanda suka tafiya da shi suna jin daɗi har su ke da sirati. Allah ya samu samu wannan suna jin daɗi. Wato wa zahiru bayan sa bayan sa min jihatul munafiqina can gaba shi a ciki nan inda wannan kafirai suke da aka shi a baya, wato shi a zahiru, wato jihadul ma'ana kila kenan min imani na wannan jiha al'azab al'azab azaba min imani ta tabbata daga wannan jiha yana yuradunahu sai su lillike da su su ce mu haba wane da wane, eh don ƙasar za a gina kowa na gano ne hijabi ya yanke ba mai mata Su ɗauke da ku, ashe alam nakum ma'akum, ashe ba ku kasance muna tare da ku ba, ana da ba masallaci guda kuka sallah ba, ba wuri guda kuka yi da ku ba, ba lokaci guda kuka yi azumi da ku ba. Eh, kanun ce ba haka ne, tare kuka yi, amma ku walakin da ku sai dai ku fatantum anfusakum, kun fitini kanku yadda baki da munafurci wanda rabbasu, wato saboda haka wato kuka yi sauraren wato bil mu'minina mu'minin kuka sauraren addawa da musibu, kun ɗauki wasu musiba ta same su su wani musulunci na su dawo wurin amma ina wartabtum kuka yi shakka, shakakatun kuka yi shakka fi dinin islam fi addinin musulunci. Wa garrakum al-amani buratai, wa garrakum ta ruɗe su al-amani ɗan hatta ja'a amrullahi, har mutuwa ta zo muku. Wa garrakum billahi al-gharur, wato mai rudi shine a shaitan shaitan. Wa garrakum ya ruɗa da ku billahi da Allah, sai kuka bar Allah kuka kama shi da Allah ya kiyaye. Allah ya ce ku sani fal yawma. Allah ya ba mu lada abin da muka kuskure kuma Allah shi ya yi muna. Allah shi gafarta mu, shi gafarta mu kowa ya gafarta mu malamu. Kowa ya da malaman mu su kala mu da tafarki. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya haɗa mu da su aljanna za su samu gaba ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah wannan wata mai alfarma Allah ka muna arzikin samun yautawa.
Amin.
Allah ka yauta cikin wannan wata mai alfarma.
Amin.
Allah ka ji mu gafarta muna.
Amin.
Allah muna roƙon ka duk alherin da aka samu cikin wannan wata Allah ka muna arzikin samu.
Amin.
Duk sharrin da aka yi tsoro cikin wannan wata Allah muna roƙon Allah ka tsare mu gare shi.
Amin.
Allah ka nisanta mu gare don alfarman manzon Allah.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan taron nan Allah ka sa mai albarka.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan.
Amin.
Allah ka kiyaye mu addinin mu.
Amin.
Kiyaye mu musulunci mu, kiyaye mu imanin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu dukiyar mu da lafiyar mu.
Amin.
Don alfarman Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Tsoro da musibu da a cikin wannan ƙasa ta mu sauran ƙasashen musulunci, Ubangiji Allah ka muna maganin.
Amin.
Allah ka tunkuɗe mu da tsoro da musibu.
Amin.
Ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.
Amin.
Allah ka turo mana arziki mai yawa a cikin ƙasar mu.
Amin.
Dalilin da ya sa zuwa al'umma.
Amin.
Annabi ta Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka wannan shugabanni da ka zaɓe mu zuwa Najeriya, Allah ka ba mu zama lafiya.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki a cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah muna roƙonka ka kama hannuwansu ka ga bukatun su da amfani da amfani jama'a.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka tilasta mu da yin adalci. Allah amanar da ka ɗora musu Allah ka musu arzikin sauke ta. Allah ka musu arzikin sauke ta. Allah kada ka bar su da ibada. Allah ka kama musu ka taimake su. Don alfarman annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka Allah ka yarda da mu. Allah ka yarda muna don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka masu son hana mu zama lafiya a cikin ƙasar mu, masu son hana mu faɗa da abokan zaman mu da kuma maƙwabtan mu, Allah ka muna maganin su. Allah ƙarfin da ka ba su dai haka Allah ka ɓace da wanda ka ba su Allah ka ɓace ka don alfarman annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴan uwan da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da Allah Allah ka ƙara muna. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na addini Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatun mu, ka biya nasu. Allah ka tsare mu ka tsare su. Allah ka ba da yadda muke ka musu yadda suka so. Allah ka riƙa mu kamar yadda muka so, ka riƙa mu kamar yadda suka so. Don alfarman annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴan mu Allah ka shirya mu da su. Da sauran ƴaƴan musulmai duka Allah ka shirya mu da su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare mu da zamanin. Masu neman addini, karatun addini cikin su, ilimin addini cikin su na zamani, Ubangiji Allah ka ba su. Allah ka ba su. Waɗanda hanyoyi na kasuwanci kuma Allah ka taimake su. Allah ka ba su alheri don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙon waɗanda aka takardu na aiki ba su da Allah ka ba su. Allah muna roƙonka halin da muke ciki Allah waɗanda aka ayyuka na gwamnati da ayyuka na zamani kasuwar Allah ka biya bukatun ka biya namu. Allah ka tsare mu ka rabu su ka. Allah ka musu yadda suka so da muna. Allah muna roƙon ka kowace dama a gare su Allah ka ƙara duk abin da suke so na alheri Allah ka ba su.
Allah ka ƙara ba su farin ciki don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka biya bukatun mu zahira wa batina, ka biya bukatun yan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu. Allah, waɗanda suka roƙi musu addu'a ko maza da mata, yaran mai yaran da suke duka, Allah ka biya bukatun mu da namu, bukatun da mu da suna alheri ka biya muna. Allah, muna roƙon ka biya mana su don girman annabi Muhammad, don albarka alƙur'ani mai girma, don girman saukar da alƙur'ani, domin wannan wata mai alfarma, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بالله صلاة دائمة بدوام الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا ربك رب العزة عما يصفون